Allah ya ƙara maka. Wannan ba shi ba ne fa. Ya daɗe ina yi har da asuba ma akwai da ka fita sallah asuba ya shiga. Dan dai mutum ina makoci ne, kar a ce kana baka so ka zauna lafiya.
Jummai, abin da ke faruwa kenan?
Ka shiga eh, haka ne, ba so ɗaya ba. Ɗazu ne da ya shiga na ga ba zan iya ba, shine na kwala mai.
Kai dai Allah tsine maka albarka.
Dakata, dakata, dakata mana.
Tuba nake, Allah ya ƙara maka yawan rai. Abin da akwai ɓacin rai.
Abdullahi. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ba ka yi halin mahaifinka ba. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Ya fi so shurin masaki ana zuwa nan fadar a ce ka aikata abin da ba daidai ba a cikin gari. To kana nufin duk wanda suka zo suka faɗi magana na ƙarya za su yi maka? Balantana ka ce wannan abin da aka faɗa yanzu ƙarya ne. To ni wallahi tallahi ba zan bari wannan tsayar ta ci gaba da faruwa a cikin gari na ba. Wannan shi ne ƙarshe. Ka tattara ina ka ina ka ka ɓace min daga cikin gari.
Tashi mana, ana tashi, kana magana ka zauna. Je mana. Ha? Je mana. Hai.
Ina mai umartar ka da ka tashi ka koma maraya da zama. Kuma idan ka je birni, kada ka sake ka canza halinka. Ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikin zaƙoƙi na mutane. Su ne mazajen da suka yi imani ga Allah. Son samu ne cikin zakokin ma a ce ka zama jan zaki.
Umma, menene jin zaki?
Jan zaki shine zakin da ya hana zuciyar shi abin da take so. Muddin abin da zuciyar ke so, Allah baya son sa.
Izinillah, ni kuma na yi miki alƙawarin haka.
In Allah ya kai mu. Na yi magana da Bashir, zai tafi birni, zai ka same shi a titi ya rage maka hanya.
Allah nuna mana.
Ki haƙuri. Saboda kukan da naki ba ƙaramin tayar min da hankali yake yi ba. Ki yi shiru.
Mama, mutumin nan sai da babu ya sa musu rana ɗaya suka jira ni wata kusan shekara 3 da gama makaranta, kuma yana cewa an fasa.
Ki yi haƙuri, na san an zalunce ki. Su ma wa'annan mutane an zalunce su dan an ce musu za a baki auren za a ba su auren ki. Amma ki yi haƙuri. Ki daina kuka.
Gaskiya ba na son jami'an nan. Aure zan yi.
Zan samu babanki mu zauna mai magana akan auren ya baki ki auren ki. Shi ya fi. Da kuka.
Abun ma zama munafunta ta ma kenan ake.
Magana ce ta gaskiya muke.
To tsari na ne haka. Kin ji ko? Da ne na ce za a yi, na zo na fasa. Yayyanki biyu ba suna jami'an ba? Ko kin fi su ne? To, na yanke sai ke ma sai kin yi digiri. Kin yi digirgir sannan zan aurar da ki. Ma da hali ma sai kin yi aiki. Ko kin fi kanin naki ne da su yayyan naki su biyu da suke can jami'a? Eh? Kuma ku zo kuna wata ƙananan maganganu. Ba maganan kayan da aka kawo wani kuɗi. Nawa ne aka kawo kuɗi?
30,000.
To na je har gida na yi sallama da shi, na caske 30,000 ne. Na ba ma. Eh. Saboda haka babu zancen aure. Na samu miki makaranta Chichindu University, can kudu ma zan kai ta.
Haba Alhaji. Ƙasa arna?
Ƙwarai kuwa. Haɗiye ta za a yi.
Haba Alhaji.
Ko haɗiye ta za su yi a can.
To tsarin gidana ne, kowace sai ta yi karatu, sai ta yi jami'a, sannan za a aure ta. Ku haɗa mata kayanta da komai da komai. Jibi zan kai ki, jibi za ki tafi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, yi shiru, ya haƙuri, ya sake shi ya fi ni ƙarfi a kai. Ki yi haƙuri, yi haƙuri, ki yi shiru.
Hajiya, kin san mutum yakan sha'afa kan aikinsa, sai kin ga uzuri, ba mamaki bai ji wani. Ya
Dan Allah dakata. Ba Allah, gyaran wuta kake yi ne?
A'a, ba wuta nake gyarawa ba. AC aka kira nake gyarawa. An ce ta wannan ɗakin ba ta yi ne.
Allah sarki. To amma da Allah zan maka wani tambaya mana. Idan ba za ka damu ba, ka bani namban wayanka dan Allah, saboda wancan mai gyaran AC namu yana bala'in ba mu matsala. Yanzu nan ma maganar da ake, AC ɗaki na baya yi.
Hajiya, na kwana.
Na gaji.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Me kake baka tafi school ba har yanzu?
Eh wallahi, kin san na zo na same ki na bacci ne, kin san kuma babu dama ce zan zo kwankwasa miki wannan.
A'a, haba, wai kai yaushe zaka saki jikinka da ni ne? Me yasa kake yin haka? Idan gari ya waye malam da Allah ni ban maka gefe da ko ina a gidana ba. Zan ka shiga.
Kai, wannan halitta ta wannan bawan Allah ta fita. Bai kamata in tsaya in yi ƙaurin baki ba.
Ko duk abin da zan ga miki ba shi da amfani a gurin ki.
Kake gaya wa haka? Ni? Kai, yaro ne kai. Ka kalli idona, ka dinka gaya min wannan kalmomin? Saboda rashin mutunci ko? Wato haka, haka biri ya ce, ɗan adam ba kyau, ko za shi gaban Allah sai an ɗaure shi. Sai da na gama punishing ɗinka, na mai da kai mutum. Na baka treatment da kulawa ko? Na feeding ɗinka dukkanin wata rama da wani albarkacin jikinka ya dawo, sannan za ka kalle ni kake gaya wannan magana ne.
Ya zama dole in bazama domin ƙwato ma zuciyata 'yancinta. Gashi mutum ne mai sauƙin kai a haka, kuma inda Allah ya taimake ni, na yi mai wahalan domin na samu namban wayarsa. A yanda nake tunanin ba zan iya rayuwa babu shi ba. Idan da har ban yi ƙoƙarin samun namban wayarsa, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba.
To ka sani cewa sanka kyanka shi ya janyo min matsala a cikin zuciyata. Daga nan harshe ya samu damar yin gaban kansa. Hannun zamun bakina ya katse. Na furta maka abin da yake cikin raina.
Dakata Hajiya. Ina nan ƙarami na. In na kalli madubi, nakan gode wa Allah da irin halittar da ya mun. Wani lokacin sai zuciyata ta dinga gaya mun kamar an shawarci ni lokacin da za a ce. To kuma yanzu kina ganin tagomashin da zai yi wa Allah kenan? Na gwada kyan da ya mun ta hanyar ɓata masa?
Amma yanzu na tabbata komai ya zo min da sauƙi tunda har na samu namban wayarsa.
Na ji abin da ka ci, kuma na saurari kalmar da idan basira. To amma don Allah Abdul, na riga na shaƙu da kai. Ka zauna da ni kar ka tafi.
Ki sani Hajiya, wannan al'amari da ka zo shi, tarko ne na Iblis da ya ɗana miki ka fada. Ni nawa na biya Allah ya kiyaye ni. Ki sani tsantsan karamcin shi ce ya sa ya zama haka. Ya bayyana ƙarar cikin hadisi. Duk saurayin da mace mai daraja da kima ta zo gurinsa da irin wannan al'amarin da ka zo min da shi, in har bai ba, ki sani Allah ya tarar masa aljanna makomarsa. Muddin na ci gaba da zama da ke, na tafka babban kuskure. Domin maƙiyin 'ya'yan Adam ne yasa kika aikata wannan, to ni ma yana gani na ta inda bana ganin sa da shi da rundunarsa.
Na ga rayuwa da idona.
Ƙawata ta kaina, ya aka yi?
Wallahi kin san menene? Ina da wata matsala ne.
Matsala kuma?
Shi yasa nake neman ki dan Allah dan Annabi, akwai abin da ya dame ni nake so ki bani shawara. Saboda ni kin ga ƙawayena ke ce babba. Ke ce babban ƙawa kuma ke nake ganin zaki iya bani shawara abin da ke damuna.
Kamar ta ki faɗa min mana.
Kin san menene? Wallahi wallahi kin san Allah. Ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai ba wani yaro ba da na gani. Kuma kin san menene? Gyaran AC fa ya zo yi a gida fa. Ni kuma tun daga nan kawai ya kwanta min a rai. Na kuma rasa yadda zan yi in faɗa ma Abba dan na san ba yadda zai yi. To shine na kira ki in ji dan Allah dan Annabi wani irin shawara zaki bani?
To bari ki ji in baki wata shawara wadda kuma in har kika ɗauke ta za ta miki amfani. Saboda akwai wata yayata da ta yi wannan shawarar kuma ya mata amfani, hakan ya faru da ita. The same matsala da kika faɗa.
To ya yake kuma?
Eh. Kina ji? To tun da dai talaka ne kamar yadda kika faɗa ko? Why not ki ɗauko shi ki kawo shi gidan kuɗin wurin babanki. Nuna mishi talakan ki. Kin ga ai hakan sai ya sa mahaifinki ya taimaka mishi. Don ya so ya ba shi aiki ne kuma sai ya aura miki shi ko?
To ai Abba ba zai yadda ba. Amma zan jaraba dai in gani. To me zai hana idan kin taso makaranta ɗin ki biyo to? To shi kenan. Na gode. Sai kin zo to.
A ziyara haka mana ne?
Wucewa na zo yi, Allah ya biya ni.
Gaskiya da kin kyauta.
Ina so in faɗa maka wata magana. Dadi ya ce mun in faɗa maka cewa yana neman ka, to amma na manta, gashi yanzu har yayi tafiya. Amma ya faɗa min cewa in ce maka ka je ofis ka sami PA ɗin shi. In ya so sai ku gama magana.
To, da fatan dai ba wani abu ba ne ko?
Wani abu ba ne. Ai inda da wani matsala.
Ya yi kyau. Wanne ne fi ma kyau, wancan ko?
Gaskiya dai ni wancan ya fi.
Wancan ya fi ma? To gashi.
Allah na gode ma. Allah na gode ma. Ya zama mallaki na kenan.
Sannan daɗin daɗawa ba ma daga nan aka tsaya ba, kaga wannan motar
Ka ganta?
To ga makullinta ita ma ya ce a baka, saboda mun lura da soyayyar da kake wa Farida.
Ya zama na kenan?
Kwarai ma kuwa.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sa'an nan kuma ba ma'anin muka tsaya ba. Akwai cek na naira miliyan 10 da aka rubuta aka baka ka je ka ƙara jari. Yana hannun Farida. Mu je ka drofin ɗina sai karɓa.
Eh. Ba mu Allah. Ah, mun gode Allah wallahi. Yawo ba na gode.
Ga labaran bi da bi. A yau ne ƙungiyar Jama'atul Ansaruddin ta yi gangamin taron Allah wadai da wasu daga cikin 'yan majalisun ƙasar nan dangane da rattaba hannu da suka yi kan takardar yarjejeniyar koyar da ilimin jima'i. Wakilinmu ya samu damar tattaunawa da shugaban ƙungiyar Ansaruddin.
Kwanan nan hukuma ta shige kwararo kwararo maimakon a bisa a tashi tsaye sanar da mutane birni da ƙauye. Mu malamai har da mu ake shiga ƙauyuka, birni da ƙauyuka, akan a yaƙi cututtukan da suke wahalar da kashe mutane far ɗaya. Kuma hukuma ita ta samu wannan aiki da hannunta don mu ceto rayuwar adam. Ana samun cututtukan ne wajen haɗuwar ɗan namiji da mace ba bisa ƙa'idar aure ba. Kuma gwamnatin da take kashe kuɗi take yaƙar wannan, sai kawai wani tsari ki zo da kuma ya annabi a karɓe shi hannu biyu a ce za a koya 'ya'yanmu musulmi. Wannan ne ƙungiyar mu ta yi Allah wadar ta yi tir da duk wanda ya sa hannu, wani ɗan majalisar da ya sa hannu a wannan tsari, wanda kuma suka ƙi yarda suka ƙi sa hannu a wannan tsari da aka zo da shi na asha, to muna musu addu'a Allah ya sa su gama da lafiya.
Daga bisani wakilinmu na birnin tarayya ya samu tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan majalisun da Honorable Mati Dalhatu.
Wannan na tambayar taka ai a majalisa ma ai mana ita, kuma mun ba da amsa cewar mun aminta, mun sa hannu. Wato ina son ku gane, idan fa muka ce za mu biya ta religious people ɗin nan, we can't do anything. Ba za a iya abubuwa na ci gaba ba. Ba wani abu ba ne. Da aka tuni mu muka yi approval, muka sa hannu cewa mun aminta a ci gaba da karanta wannan shi actually sex education ba wani abu ba ne. Right? Idan mun tsaya muna biya ta irin local people ɗin nan, honestly we can't do anything. Ƙasashen da aka ci gaba tuni wannan ba wani abu ba ne. Tuni su sun yi nisa, shi yasa suka bar mu a baya. Muka ɗauko auduga muka toshe kunnuwanmu, so muna so mu ga cewa mun ci gaba.
Wannan ilimi da ake kira sex education tuni ya riga ya bazama a sassan ƙasar nan. An fara koyar da shi a wasu makarantu kamar su Chidindi University.
All you party people, get your hands up, get your hands up. Oya o, jupa, oya o, jupa, jupa, oya o, judi, oya o, judi, judi, oya, oya o, jupa, oya o, jupa, jupa, oya o, judi, oya o.
Gashi nan ma. Shi ne. Barka dai.
Barka dai.
Ka ga wannan wani makulli ne?
Sai kai bayani.
Makullin mota daga wani. Sannan kuma wannan makullin gidan daga wani.
Kun sabon saɓani da ita ne?
Ko da ba abin da ya sami da ita.
To kai bayani mana, ka kawo mukullai kuma kana wani magana abinci.
Ko kana biya ta wayannan mutane suke zagina a gari, to za ka ci kanka ka biya ta tasu. Kana cikin rigar talauci na fito da ka na azurta ka, amma in ka biya ta tasu, kai saka bakin ciki ba ne ba.
Ka sani babu wani mahaluki da ya isa ya rufa min asiri face ubangijin da ya halicce ni.
Talla mara ka.
Kai da Allah taka. Tsaya matsayinka. Ko ɗaya Farida ba ta da laifi. Ba ta da ruwa cikin wannan abu. Wannan ya biyo baya ne a sakamakon kama kare da kai a wannan ƙasa ta mai albarka. Saboda matuƙar muhimmancin ɗan adam da Ubangiji ya halicce shi. Allah bai bar mu ba. Sai da Allah ya aiko annabawa iri daban-daban a sassan duniya. A ƙarshe duniyar da ta haɗu ta dunkule guri ɗaya, Allah ya turo mata da katimul anbiya'i wa imamul mursalin. Allah bai turo shi ga ɗan adam su su kaɗai ba. Annabi manzo ne shi ga dukkan abin da yake juya doron ƙasa. Kuma Allah ya sa shi rahama ga dukkan abin da ya halitta. Allah ya taso mala'ika Jibrilu tun daga almala'ul a'ala ya dinga saukar da wahayi doron ƙasa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk umarni da hani da yake cikin Alkur'ani, mala'ika Jibrilu shi ya dinga zuwa da su ɗaya bayan ɗaya. Gungun masana duniya sun yarda da wannan tun ba yau ba. Tun daga ranar da Allah ya ce wa annabi ya yi wal mudansul qum fa anzir, tun daga ranar annabi bai sake kwanciya a makwanci mai laushi ba. Haka kuma bai sake cika cikin shi da abinci ba har ya bar duniya. Hasali ma yake ɗaura cikinsa da maramaru saboda tsabar tsantsan yunwa. Ɗaya daga cikin mai ɗakinsa ta faɗa mana cewa tun daga ranar a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa jera kwana 3 an ɗora tukunya gidansa ba. Annabi ya dinga fuskantar ƙalubale daga mutane daban-daban na sassan duniya. An ɗau duwatsu an dinga jefansa, an fitar da jini a jikinsa a yaƙin Uhudu, an masa rauni, an fitar da haƙoransa. Wanda ya masa wannan raunin a Uhudu bai zo yaƙin ba sai da mummunar manufa ta ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani Allah ya mayar da mugun nufi gare shi. Na rantse da girman Allah, da rana za ta dinga gifta ƙwaƙwalwarmu daga mahudarta zuwa mafaɗarta, Sau 70. To wannan lokacin shi ne mafi ƙanƙanta da sanar da kai rayuwar manzon Allah da halinsa sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani, ɗaya daga cikin dokokin hani a cikin Alkur'ani, yau kai aka samu ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suka sa hannu suka halatta abin da Allah ya haramta. Da wannan dalilin na yanke shawarar fasa auren yarka Farida. To ka sani, duk uwa sai ta haifi ubanta. Wannan shi yasa nake tsoron Farida ta zama matata, domin kar ta haifi ɗan da zai yi wa addini ta'addanci kamar yadda kai a yau.
Kai, a cikin masu wa'azin ƙasar nan ya sunanka? Waye ya turo ka? To in kai mara kunya ne, na fi ƙarfinka. Ni ma mara kunya ne. Na fi ƙarfinka da kai da shi duk. Na kai, get out!
Cool down, Daddy.
Na ce get out from my house.
To ka sani.
Billahi zan sa kai.
To bari ka jinga ma. Sako na ƙarshe, babu ni ba auren yarka.
Fita mana daga gida. Fita mana daga gida, Allah.
Abdul! Get out!
Abdul!
Na rantse da Allah, kina keta ƙofar gidan nan, zan halaka ki, zan kuma halaka duk wanda yake tare da ke. Get in!
Mune, ki buɗe ma.
Wallahi lafiya. Ya muke nema?
Ashe kuna nan? To ya garin? Wani shige kawai kwana biyu ba a gani.
To dama mun zo ne, wallahi ni wannan lecture da aka yi, wallahi ban gane ba, wai sex education.
Kike ba gane ba? Wallahi ban gane. Wannan ai mai sauƙi ne. Muga. Tuni kuna bani mamaki. Shi wannan course ɗin, course ne mai zaman kanshi. Sana shi sex education ɗin topic ne mai zaman kanshi. Kun kasa gane wani abu. Na farko, ina son ku sani cewa malamin nan kafin ya fara aiwatar da wannan topic ɗin, akwai abin da ya kan ba da. Ina ga bai baku wannan ba. A kowa san da shi. Wannan ita ake ce ma condom. Ina so in maki bayani ne kan wannan course ɗin. Riƙe wannan ki.
A'a, ba zan riƙa ba wallahi sai
Riƙe ki.
Saboda idan na ji babana duka zai min, wallahi ba zan riƙa ba.
To jira, ku da hankali. Wannan shi wannan malamin yana raba shi saboda shi topic ɗin yana tafiya tare da abubuwan da za a sanar, a gwada ma mutane su gane cewar ga inda aka dosa. Sana shi wannan a cikin topic ɗin, in kuka yi nisa za ku zo inda malamin ke faɗin amfanin wa'annan abubuwan. Topic ɗin nan ana yin shi don ya amfane mu ne, yadda za mu ji daɗin rayuwarmu, mu tafiyar da ita cikin kwanciyar hankali, ba fargaba ko tashin hankali. Za mu tafiyar da ita cikin jin daɗi da annashuwa don mu kwashi romo na shi abin da muke yin abin da shi. Saboda haka in kuka lura, akwai kariya da dama da ake samu, kuma wannan topic ɗin shi ke tafiyar da wa'annan al'amuran. Yanzu in kika lura, ana ɗaukar cututtuka ga su nan bila adadin ta kowace fanni. To shi wannan topic ɗin da baki ɗaya abin da yake magana da shi, yadda za a yi ka san me kake yi, sana da za a yi ka kare kanka akan tafiya. In kuka lura, mu ba mu san ina aka dosa ba ne. Turawa suna da abubuwa da yawa da suke amfani da su, kuma duk suru wannan suka samu. Idan kika kula, Yadda Turawa ke tafiya wajen bayar da fulawa, kowace fulawa akwai sunanta, akwai dalilin da yasa ake bayar da ita. Amma mu nan duk ba mu san wannan ba. Ko zobe da ake badawa, akwai dalilin da yasa ake amfani da shi. Even kiss da ake yi, wannan sumbata, kowace da sunanta, akwai wanda ake nan, akwai wanda ake nan, akwai wanda ake nan, irin na French kiss din da sauransu. Amma duk ba mu sani ba. Amma suru wannan za mu sani, za mu san kuma ina aka dosa. Sana zai ba mu damar mu ji daɗin rayuwarmu, mu more, mu samu abubuwan da muke so na biyan buƙata ya junanmu. Ke ki zauna lafiya, ni in zauna lafiya, ba tashin hankali. Duka gabaki ɗaya cikin wannan muke samun shi. Sana abin da nake so ku gane, ya zama dole gare ku, dole ma ku yi shi. Don me? Malamin nan ya ce ma ƙarshe practical aspect.
A'udhu billahi. Wallahi ba zan iya ba. Baban na ma ba zan kira shi a waya in faɗa mishi ba zan.
Allahu Akbar.
In ke baki san abin da kike yi ba, ni na san abin da nake yi. Wannan ba komai ba ne illa salon ruguza tarbiyyar da Allah ya turo manzanninsa da shi. Amma ke da ki shashasha ne, cikin ɗan mintuna abun yana neman ya tasiri a gare ki. Har kina nema ki shiga cikin abin da zai jawo ki tafi mu gama da fushin Ubangijinki. Ina umartan ku da ku fita da cikin wannan abun, domin abu ne da zai jawo musifa ba karama ba a bayan ƙasa. Allah da kansa a cikin Alkur'ani mai tsarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, zayyuna linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Shi yasa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya halicci matarsa Hawwa'u. Ai kaga a lokacin tsinannen da ya ƙirƙiri wannan course ɗin babu shi a raye a lokacin, amma tun daga lokacin suke haifuwa har ga mu zuwa zuri'ansa ne mu. Sai yanzu da waɗanda suka kangare wa Allah suka yi yawa a bayan ƙasa, za su ce sun gano wani ilimi wanda babu shi. Wannan zancen banza daga bakin mutanen banza.
Matsala ce. Ni yanzu kina fahimta ta?
Yawwa, ja mu je kawai, ja mu je.
To ina ga maki kamar yadda nake ce maki. Kin ga wannan?
Wai me sunan wannan?
Wannan shine condom. Amma mu a nan muna kiran shi security. Eh, a wani ɓangaren suna kiran shi rigar ruwa.
Ke kana ganin idan aka yi amfani da wannan ba za a ɗau ciki ba, cututtuka ba?
Ba ciki, ba cuta, ba tashin hankali, ba wayo Allah ya zani. Wannan security ne ingantacce. Idan za ki riƙa amfani da shi, to zai zama maki security. Don haka wannan da na baki, ki riƙe shi zahiri. Ni ina ganin ma yadda nake ganin kamar kina gane inda al'amuran ke tafiya.
Ko dai.
To ai shi ne na ga al'amarin naki. Ina gani.
Abba, Abba, ka duba ka gani. Ban taɓa ɓata maka rai a rayuwa ba. Ban taɓa sa ka cikin damuwa ba. Abba, ban taɓa neman komai a gare ka na rasa ba. Dan Allah, dan Annabi, Abba, ka taimaka. Ba dan ni ba. Abba, ba kuma dan halina ba. Abba, ka taimaka. Sai inda za a yi mu shawo ma wannan al'amari. Abba, ka san ina son wannan yaron.
Ke, bara in gaya miki da kyau, ki buɗe kunnuwanki. Kin ganni nan? Tun da na fara rayuwata, na fara primary school ɗina har na tafi jami'a na bota a ƙasa, babu ɗan adam da ya nuna min yatsa ban lankwasa ba, balantana a majalisa. Ina so in shaida miki, ba dan ku ba, tun da mahaifiyarku ta faɗi ta rasu, ba dan ku biyun nan ba, da ba abin da zai sa in zauna a cikin gari, da tuntuni na haƙura na zauna gidan gona ta. To saboda in ba ku kyakkyawar tarbiyya, in gina ku ta hanya yadda ba za ku wulaƙanta ba, na tara muku dukiya mai tsananin yawa. Don haka ina so in gaya miki, duk wanda Allah ya ɗaukaka, ya ɗaukaka shi kenan. Ba zan taɓa yadda in zauna wani da ya fito daga ƙasƙantattu gida ya zo ya ce zai keta ni har in saurara in yarda da shi ba. Kuma ina so in sanar da ke, daga yau har Allah ya busa ƙaho, ban ga da zuciyata za ta so wannan yaron ba har in haɗa jini da shi. Allah ya sauke.
Abin da kika faɗa na ji. Amma ki sani, ni ko alama wannan abu bai isa ya tada man hankali, sai dai ke hankalin ke tashi. Abu na biyu, kin fi kowa sanin cewa ina neman takara, ko in ce ina takara a nan makarantar. Don haka duk wani abin da zai wulga mana don ɓata man tafiya, ko me shi, zan karya shi. Ki kiyaye kanki akan wannan. Don haka shawaran da yanke a yanzu ita ne zan je in zubar da cikin, in zubar da wannan shine shawaran da na ɗauka. Kamar abin farin Esther da Olu. Esther ƙawanki ce, Olu ya mata ya zubar da shi a nan makarantar, ba wanda ya san da wannan magana da ka isa ki bata mata tafiya ba. Wannan shine matakin da na ɗauka. Ya rage ki je ki shawara akan abin da ke zartawa kanki.
Hakika yaro ƙarami bai san zafin wuta ba ko raɗaɗinta, sai ran da ya sa hannunsa a ciki. Hakika na tafka kuskure a rayuwata ba ƙarami ba, a yayin da hanya ya biyo da ni ta kusa da jajin sanka, afka kaina ba tare da na sani ba. Abdul, ka duba ka gani, a yau gashi sanka ya zama mai fitina a rayuwata. Yau ƙasa ta yi wa rayuwata ƙunci, bacci ya bijire wa idanuwata a dalilin sanka, amma har yanzu ka kasa ganewa. Ka duba ka gani irin wahalar da nake ciki. Komin zaƙin abu, idan har na ɗanɗana shi a cikin harshe, sai ya koma abu mai ɗaci. Ba na jin daɗin komai. Ba komai ba ne ya jawo min wannan, sai don cutar da ta kawo a zuciyata ta dalilin sanka. Ba za ka tausaya min ba? Ka duba ka ga yadda idona ya zama tamkar hanyar wucewar ruwa, tamkar wata ƙorama ne mai kwarara. Kuma duk abin da yana faruwa ne ba don komai ba, sai don soyayyarka da take kaiwa da komowa a tattare da zuciyata. Abdul, ka tausaya min.
Na ji duk abin da ya faɗa, kuma yana matuƙar jajanta miki. Ki sani cewa duk abin da ke damun ki a cikin ranki, ni ba na damuwa. Kuma ina rantsuwa da zatin Allah, kamar yadda yake sona, ni ma ina son ki. Amma ki sani, alhakin rashin yiwuwar aurenmu da ni da ke mu yi wa kanmu adalci, mu ɗauki laifin mu ɗora kan mahaifinki, dan shi ne sila. Kuma ina so in sanar da ke duk abin da na faɗa a baya, har yau ina nan akan bakata. In har ba a samu ranar da mahaifinki zai ƙaryata abin da ya aikata ko ya tuba ga Allah madaukakin sarki, to ki sani babu ranar da za a waye gari da ni da ke mu tashi a matsayin ma'aurata. Don haka kalmata ta ƙarshe, duk ciwon da yaka nemi da kika faɗa ya damun ki a cikin ranki, to mu roƙi Allah da ya maganta mana.
Dakata, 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 dakata. Ke, na kula a makarantar nan nema yake ki bata min suna. Nema ki ci min mutunci a nan makaranta ko? To wallahi tallahi baki isa ba. Baki isa ki bata min siyasa ba wallahi tallahi. Kudirin da nake nema na cewa sai da kai president na, wallahi baki isa ki bata min suna ba. Kake rokin sakare mana. Ke kadai ce a nan makarantar ku taɓa yin ciki? Yaron yana wata ciki a mana makarantar. Ke kadai ce? Dama ce aka samu, kowa na amfani da wannan damar. Na samu dama ne amfani da dama, kin amfani da damar nan. Ki kaɗai ce a nan makarantar? Ki kaɗai ce kika taɓa yin ciki? To bari ga maki, bari ga maki. Na ce ki zo mu je a zubar da cikin nan ko? Kin kike da a zubar da ciki, kin ga ma ana mutuwa, ana mutuwa ko? To bari ga maki, wallahi tallahi akan wannan al'amarin zan ɗauki mataki kan shi. Dan wallahi ba za ki bata min siyasa ba.
Kaga, bakin zub da cikin nan ne ne. Wallahi ba na ƙi zubar da shi ba ne. Kaga mafi akasarin mata a ƙasar nan ta sanadiyar zubar da ciki sun mutu wallahi.
Ki tallaka. Yau yarinya nawa ta mutu akan hadarin mota? Mutum nawa ke mutu akan hadarin mota? Mutum nawa ke fada a ruwa ya mutu? Mutum nawa gini ke taushewa? Za ki gaya min wani wai ana mutuwa, ana mutuwa, ana mutuwa. Ke talata, ke wawuya ce.
Cikin ka ne.
Cikina ne. Na ce kuma a zubar ba na so. Wanda kina wawuya. Yanzu mace ta yi ciki, ta bar shi ta haihu, ai sai yar tallar goro. Wanda kina wawuya, kina a university, ba kauya da ke. Ba ki san abin da kike ba wallahi tallahi. To bari in gaya maki, ke din nake gaya ma wannan, wallahi wallahi kan wannan al'amarin zan ɗauki mataki akan ki. Na ce ki zubar, ba za ki zubar ba ko?
Sanadiyar wannan yaron, na rantse da Allah. Sanadiyar wannan yaron, ‘yata ta rasu. Ba zan iya yafewa ba. Yarinyar da nake ji da ita ya sa na rasa ta. Sai na ɗau fansa wallahi.
Tallahi, Daddy, na ɗau alwashin matuƙar ina raye sai na ɗau mummunan tanadi akan yaron nan. Sai kuma na ɗau fansar abin da yau kanwata, saboda na ga hankalinka ya tashi. Wallahi sai na ɗau fansa, Daddy. Ina nan ina shirya mummunan tanadi a kansa, ba don komai ba sai don in faranta ma zuciya, saboda na ga yadda yanayin ke canza.
Yaushe zan dawo gobe?
Ni dai kaga ga hulanka, kar ya dawo ya same ni dan yanzu zai shigo.
Jummai, me zan gani? La ilaha illallah. Jama'a, na kama kwarto, jama'a ga kwarto. La ilaha. Wallahi yau na kama ka. Wallahi tallahi yau na kama ka. Ka zo sha munafunci ne.
Na zo karɓar hula ta.
Wallahi ƙarya kake yi. Me ka hular ka ɗaki?
Wallahi hula Allah ba za mu gido.
Jama'a!
Da suka saka a gaba. Daga ɗanka sai wanda kai jika ne, sai ƙaninka, sai ƙanin ƙaninka, sai ƙanwarka, sai ƙanwar ƙanwarka, sai wacce kai jika da ita. Amma ka tozarta a gabansu. Lazi la ilaha illa huwa. Wannan bala'in da ka shafa wa kanka, ruwan wankan gawar ka ma bai isa ya wanke shi ba. Za mu tattara ka daga nan mu kai ka birni, a kai ka kotu, a yi maka shari'a irin ta addinin Musulunci, irin wacce ta dace da kai.
Shi dace da shi.
Allah kara maka yawan rai, ka kai ni birni, ai ta wata kare babacin lokacin ba.
Ai wannan babacin lau, ka riga ka gama yin abun kunya a gari. Wannan hukuncin shi ya dace da shi.
Wallahi, wallahi ba dan kan na ɗauki hukunci a hannu ba, da ni zan kashe ka.
Babacin lau, tunda hukuma ta ɗauki hukunci a hannunta, babu abin da ya masa zafi.
Allah gafarta malam.
Ana goyon baya ki zubar da cikinki. Domin laifin da kika aikata kika samu cikin, wannan laifin na zubar da ciki ya fi shi girma. Gagarumin laifi ne a gurin Ubangiji. Shawarar da muke ganin zan baki, tun da hutun makaranta ya kusa, tattara ki koma gaban iyaye.
Je iyaye.
Ya bi ɗan farauta daji mai duhu, baki san sanda kika yi. Iblis ya ribace ki. Yadda ya baki shawara ya sa kika aikata abin da kike nadama yanzu. Yana ƙara baki shawara ne akan ki zub da ciki ki mutu, mun ba shi da asara ko ɗaya.
Kin ga ya ce min su Olu an je an zubar da nasu.
Jiki da Olu molan da ka zuba tarbiyan ku ɗaya ne. Ke fa musulma ce wadda kika yi imani da Allah, sanin kanki Allah ya kira mazinata 'yan ta'adda. Su Olu sun yadda da wannan. To ina baki shawara, da ya gaya maki su Olu sun zubar da nasu, ya gaya maki haɗarin da ke tattare da zubar da ciki, ya gaya maki adadin alƙalmar da ake samu duk shekara sun rasu na mata ta hanyar zubar da ciki. Faru babu ruwansu.
Ki sauri ki fito. Wata ce ba ta da lafiya.
Me zan gani?
Wata bai da lafiya mana.
Wallahi ba zan.
Ana cewa ki zagayo tun da ki zagayo.
Ni wallahi tsoro nake ji, ba zan.
To mu wani abu ya kama mu?
Dan Allah tsayuwar me kuke ya
Ki fito ki ke duhu ya baki. Ki fito ki zo ki gani.
An ba tashin duniya ba ne.
Ki zo ki gani, ki zo ki gani.
Ni ma ba haka yake gani ba.
Ya ma ya
Fito ki zo ki gani.
To yanzu ya zani?
Ƙur'an uwan da jiya hankalina ba ƙaramin tashi ye ba. Wallahi na zaci jiya tashin alƙiyama nan da ake faɗa hi ne ya zo. Uwan da kin ga wannan bala'in ba komai ba ne ya janyo, illa tauye mudu da sai da jiƙaƙƙe a matsayin buhehe.
Dubulliya, a naki ganin kenan. Alƙur'an wannan ba laifin kowa ba ne, he laifin shugabanni.
Haka dai kika ce uwan dai. Kamar yaya laifin shugabanni?
Irin satan nan da suke yi, suna kama 'ya'yan mutane suna yankawa, yau he ma wata ba zai yi rashin lafiya ba. Ai da hannu rana ma he ta yi.
Dan kin ga ke dai baki da ɗan uwa kansila ne, dan kin ga ya sai mun freezer shine kike bakin ciki. Yanzu ma waye ba mugun ba a ƙasar nan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa mai gida. Dan baki da ɗan uwa a gwamnati.
Aiki alhamdulillah, ya gida haka alhamdulillah. Dala Lamido muke nema.
Lamido, lafiya dai?
Lafiya kalau. Mun zo ganin sa ne.
Ok, to ai ni ne.
Kai ne? Muna son ganin ka office.
To malam, lafiya na ganku kuma nan gurin kun ci?
Mun je can za ka yi bayani. Za ka kuma ci bayani.
Ba za a sanar da gida tukun.
Ba ka buƙatar sanar da gida. Ba ka buƙatar komai.
Kuma sai mu zo mu tafi kuma.
Saboda an kai shekara 3 irin wannan abun bai faru. Wata ta yi zazzaɓi mana.
Ai ni a jiya ne. Ni na zaci tashin alkiyama ce za ta tsaya wallahi. Kaga inda gari ya baki kirin. Wallahi na zaci tashin alkiyama.
Ni kai na nake ina nan na ta shirya bacci na lokacin da. Ni na ma da san wannan aiki. Ina ma na san wannan.
Ya ke cikin ne to?
Ai ni jiya gaba ina ɗauka duniyan tashi gaba ɗaya tashin duniyan za a yi.
Wai kan me?
Rashin lafiyar wata.
Ni ba sa abin da yasa ba kwa ganewa wallahi tallahi. Yau rana na da hannu ko wata hannu ne da shi. Wani ne ke shiga cikin wani rana, idan wata ya shiga cikin ta dole ta dake shi. Dole ne ya masa sa kama da Allah, haba da Allah, zazzaɓi na wata dole ne ya zazzaɓi mana. Ya zai shiga hanyar rana? Mun karanta a geography mun gani. Haba, me ke damun ku? Wannan is a minor thing. Saboda kar ku bata kanku lokaci. Ku ba kwa ganewa wallahi. Haba da Allah.
Kai da ka mana. Rashin lafiyar wata ba bakon abu ne ga al'ummar duniya. Domin kuwa ta faruwa tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rana ta kisfe a sanda Ibrahim Ma'azzamu ɗansa ya rasu. Har wasu ma suke ɗauka cewa wannan kisfewar rana tana da alaƙa da rasuwar Ibrahim Ma'azzamu. Maki sallama ya fito daga gidansa da sauri, kwarjallansa yana jan ƙasa, ya zo ya yi sallah, sannan ya hau kan mumbari, ya yi wa sahabbansa wa'azi, ya yi wa sahabbansa huduba, ya ce Allah yana tsananin kishi akan kaga bawa ya yi zina da baiwarsa, ko kaga bawansa baiwarsa ya mace ta yi zina da bawansa. Inna Allah ta'ala ya garu. Bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana kan cewa rana da wata ba sa kisfewa limauta ahadin min, saboda mutuwar wani daga cikin. Ayoyi ne na Allah da yake tsoratar da ku. Idan kun kula yanzu daga birni har zuwa karkara, mutane shakiyancinsu ba ma akan matar da take zaman banza ike ba, ba akan matar da ta kama ɗaki ta sallama kanta ubanta ki sallama ta suke iskancin. Sai ka ga matar aure ake hari, wai da ita ake so za a yi lalata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da izina da matar aure, to tabbas Allah sai ya kwashe aikinsa ya ba mijinta. Kuma ki sallallahu alaihi wasallama yana faɗa man zana zaniyahu walau fi inhida idari. Duk mutumin da izina sai an yi zina da shi ko da a cikin tsakar gidansa ne.
Saboda lalacewa, saboda ɓarɓarcewa irin tamu, abun kunya a cikin karkarar nan tamu, a cikin iyakacin nan namu da muke, har a samu wasu da za su riƙa ƙetare haddi irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda izina bi halili dari, Allah zai ninka azabar da zai al'umma saka baki ɗaya, zai raba tarbi ita masa a cikin kabarinsa kafin ranar tashin alkiyama. Sannan kuma idan an tashi alkiyama, Allah zai fushi da shi. Wannan mu'amala da muke kanta ba mu'amala ce karama ba, dole sai mun kula. Idan muka yi da wasa fato shi Allah ba da wasa yake ba. Idan muka yi da wasa, Allah ba da wasa yake ba. Abin duk da kaji an faɗa, wallahi tallahi sai ya tabbata.